Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah yau za mu fara gabatar da darasin physics da harshen Hausa. Sannan kuma za mu fara ne da ainihin ma'anar ita kalma. Ita dai kalmar ta samo asali ne daga yaren Girkanci, wadda take nufin nature. Idan aka ce kuma nature, ana nufin halitta. Duk wani abu da ba mutum ya yi shi ba, to ya faɗa a wannan rukunin na nature. Mun fahimta ko? Sannan kuma a kimiyyance ana iya cewa physics wani reshe ne na kimiyya ko wani sashi ne na kimiyya da ke nazartar matter da kuma energy. Shi dai matter mun san cewa shine dukkan wani abu mai wanzuwa, muna iya ganin shi ko ba mu iya ganin shi. Abun nan yanayi ke gare shi na ruwa, wato liquid kenan, ko yanayi ke gare shi na iska, wato gas kenan, ko daskararren abu ne wanda ake kira solid, to ya shiga cikin wannan rukuni na matter. Sannan sai shi kuma energy ana nufin kuzari, sannan kuma dangantakar da ke tsakanin matter ɗin ga da shi kuma wannan energy ɗin. Ilimin ya ta'allaka ne akan dangantaka tsakanin matter da kuma energy. To, a nan za mu iya cewa ilimin physics yana nazartar yanda abubuwa ke motsi, domin in suka samu kuzari za su motsa, wannan jazamun ne. Mun gane ko? To, yanda abubuwan nan ke motsi da yanda kuzarin yake aiki a jikin matter, wato a jikin waɗannan abubuwan, da kuma dokokin da ke sarrafa halayen abubuwa a cikin halitta, waɗanda ake kira fundamental laws of nature. Domin duk lokacin da kuzari ya shiga cikin abu, ya shiga cikin matter, to dole akwai wani doka na musamman da ke sarrafa shi. To, duka yana ciki, duk da yake ba a faɗe shi a cikin definition ɗin ba, an dai ce kawai the study of matter and energy and the interaction between them. Amma a cikin nazarin dangantakan da ke tsakanin waɗanga abubuwan guda biyu, za ka gano cewa akwai ainihin wasu dokoki na halitta waɗanda Allah ya yi su na musamman domin su sarrafa halayen halitta a wannan duniya tamu. Misalin waɗannan dokoki da ke sarrafa halayen abubuwa a cikin halitta, akwai gravity, wanda ake wani maganaɗisu ne na musamman wanda ke ba mu daidaito a wannan duniya tamu. Misali yanzu, inda za ka gane wannan maganaɗisu yana aiki shine idan ka ɗauki ƙwallo ka wurga ta a sama, za ka ga ƙwallon nan ta dawo, ba za ta ci gaba da zuwa sama ba. Da farko dai kaga ƙwallon ita matter ne, sannan sai ka sa mata kuzari. Kuzarin da ka sa mata ita ne ya ba shi ne ya bata wannan daman da ta yi sama ɗin. Mun gane ko? To, da ta yi saman, to sai kuma ta dawo. Wannan dawon kaga ba kai ke da ikon cewa ta dawo ba, kai ka ce mata dawo, ta dawo ba ko? To, wannan maganaɗisin da ake kira gravity shine ya dawo da ita ta komo a ƙasa. To, wannan dokan shi ake ce ma law of gravity. Yana nan, wato doka ne na halitta na maganaɗisu. Mun fahimta ko? Haka zalika idan kai magana, zaka ga wannan maganan, wanda kai maganan da shi yana ji, za a ji sauti. To, me ke sa sauti na tashi? Ba wai haka kawai aka yi magana sauti, a'a, Allah ya kawo mana iska. Wannan iskar ita ke ɗaukan magananka tana sarrafa shi. To, wannan ma akwai wani doka na mai zaman kanshi na halitta da yake kula da wannan al'amari. To, waɗannan dokoki suna nan ire-iren su, waɗanda su Allah ne ya tsara su, ba wai mutum ne ya abun ga. Iyaka dai shi mutum ya yi ƙoƙarin gano su ne, they are discovered, wato discovery aka yi aka gano su, ba wai mutum ne ya zauna ya ƙirƙira su ba. Wannan shine a taƙaice game da abin da ilimin physics ko kuma kimiyyar physics yake nazarta. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.